Shaida kai Krista ne, amma duk wani al'amari da ya shafi gidajen karuwai, bin mata nan da can, kai dai kamar yadda na faɗa wata makon da ta wuce, zani dai ba ta wucewa nan ka rikice. Kina ke Krista ne, wani lokaci ma da zarafi na hidima, ɗakin saurayi kaza sai kaura zuwa ɗakin saurayi kaza, daga ɗakin saurayi kaza sai zuwa saurayi kaza. Yaya hasken Isa Almasihu za ta bayyana ta irin wannan hali? To kana church, gobe kana gindin ayaba, daidai ne? Ina hasken bishara? Kar a yi kaza kana can, ba daidai ba ne, kana yin ba daidai ba. A'a, hasken bisharan ba zai bayyana a gare ka ba, abinda Allah yake buƙata a gare ka ba zai kasance ba. So me muke ɗauke da shi a yau da safen nan? Zan takaita shi. Kira ne domin aikin hidima na samaniya, kira ne domin mu sanya hannunmu kan keke noma mu yi aiki tare da Allah. Kowane mutumin da Allah ya kira shi daga duhu zuwa haske yana da manufa dominsa, yana da dalili dominsa. Kai ka san dalilin kasancewarka? Ke kin san dalilin kasancewarki? Ka san manufa na rayuwarka da Allah ke buƙata a gunka? Rayuwa ta wuce ci da sha da sanya sutura. Rayuwa tana tafiya ne da manufa, tana tafiya ne da dalili. Kowane mutumin da Allah ya ceta, Allah ya cece shi ne domin dalili. Ka san naka dalili? Allah yana kiranka domin wannan aikin hidima na bishara.